Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 25. Yana tsaye a bakin titi wayarsa ta fara rori, ya zaro daga cikin aljihun wandonsa, ya duba mai kiran. Aliyu ne. Hakan yasa ya saki lallausan murmushi kafin ya ɗaga da sallama a bakinsa ya ce, "Time keeper namu, yau an tuno da bawan Allah kenan?" Aliyu ya ce, "Ustaz, baka da kirki ko flashing? Da Allah ya kaddara an yi auren, haka za ka yi watsi da mu kenan? To shikenan, an yi walƙiya. Kaga next time sai mutum ya san matsayinsa." Kai fa baka da kirki, Aliyu. Ya kama kana jiraye da ni, daga ɗaukar waya ka rufe ni da faɗa. Ba dai ka san gaskiya, Ustaz. To ya kwana biyu, ina Ummi da Zara, ya school, ya aiki? Alhamdulillah, duk lafiya. Ya mama da sauran 'yan uwa? Duk ƙalau, ya jikinka? Ɗan jimin yayi kafin ya ce, "Kamar ya fa?" Aliyu ya ce, "Ciwon kamar nake nufi." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Da sauƙi." Aliyu a ɗaya ɓangaren ba amsar da ya so ji kenan ba. Ya so ne sanar da shi yadda suka yi da dakta. Duk da ya riga ya san komai, yana so ya samu damar ba su shawara ne, kamar yadda suka tsara da dakta. Amma sai ya fahimci zurfin ciki zai gwada masa. Don haka ya fuska ya ce, "Masha Allah, babu da wata matsala ko?" "Akwai, akwai Aliyu, amma dai ka bari zan shigo zuwa yamma. Yanzu dai ina hanyar zuwa wani waje ne, daga can zan je school." "Ok, to babu damuwa. Until we meet." Bayan sun yi sallama, ɗan acaɓa ya tara da asibitin Dr. Abdulhafiz S. Alto aka nufa da shi. Da ƙwarin gwiwar sai ya tunkari ofishin dakta, cike da gamsuwa da hukuncin da ya yanke shi da zuciyarsa. Ya yanke cewa zai amince da buƙatar dakta na wata 3 kacal, kamar yadda ya ɗiban masa. Idan ya so, kafin wa'adin ya cika, a sirrance sai ya ta binciken inda zai samu wanda zai masa wannan allura ba tare da sanin kowa ba. Kun ga shi kenan yayin da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda kenan. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Ƙarfe 10 na safe, wanda shine ƙayyadadden lokacin yin breakfast a gidan, matsawar ba ranar aiki ba ce. Mom da Papa suka fito daga ɗakinsu zuwa dining. Zaman su babu daɗewa, John shi ma ya sako cikin shigarsa ta Turawa. Kujera ya ya zauna tare da yi musu gaisuwa na Turawa. Suka amsa masa cike da so da kulawa, tare da tambayar sa ya kwana. Zaman jiran Joy suka zauna yi ta sako domin su fara gabatar da breakfast ɗin. Sai dai har mintuna 10 suka shuɗe babu alamunta. Kusan gaba ɗaya hankalin John na kan hanyar shigowa wajen. Fahimtar hakan ya sa Mom kallonsa ta ce, "My son, je ka duba mana ita." Zumbur ya miƙe, dama jira yake yi. Domin ko da Mom bata ce ba, dama yana dab da tashi ya tafi. Da sauri ya wuce har yana haɗawa da ɗan gudu-gudu. Daga Mom har Papa da ido suka raka shi har ya ɓace wa ganin su. Suka kalli juna, Mom ta yi murmushi kafin ta ce, "Sweetie, ka kula kuwa? Kamar wani abu na shirin faruwa." Murmushi shi ma yi kafin ya ce, "Na kula, kuma zan yi matuƙar farin ciki da hakan, idan har ya kasance princess ta yi farin ciki da shi ita ma." Gaban Mom ne ya faɗi, take fara fuskar ta ya ragu. Amma da yake gogaggiyar duniya ce, sai ta wayance ta ce, "Ina fatan princess ta yi farin ciki, don farin cikinta shine namu." Ya saki lallausan murmushi tare da kamo hannunta, ya sambata don ba ƙaramin faranta masa rai kalamanta suka yi ba. Karo na biyar ya danna doorbell ɗin ɗakinta, sai da babu alamun da mai rai a ciki, bare ya yi tunanin za a buɗe masa. Tun yana yi da tunanin za ta buɗe har ya fidda rai. Ƙofar ya tura, sai dai gagam ya ji sa a rufe. Knocking ya shiga yana kiran sunanta, nan ma shiru. Gabansa ne ya faɗi, shin me ya same ta? Ko dai tana fushi da shi ne akan abin da ya faru jiya? Kada fa ta je ta yi wa kanta illa. Tuna yadda ta burkice jiya, take zuciyarsa ta kitsa masa wani mugun tunani. "No." Ya furta da ƙarfi a haukace, ya shiga bugun ƙofar yana ƙwala kiran sunanta. Wannan ne ya janyo hankalin Papa da Mom da ke dining suna jiran dawowarsu. A guje suka rintuma saman cikin tashin hankali. Cike da matsanancin tashin hankali suka fara tambayar sa abin da ke faruwa, amma bai kula su ba bare ya ba su amsa. Sai ci gaba da kiran sunanta yake yana buga ƙofar a haukace. Hakan ya ƙara ɗaga masa hankali. A ruɗe ita ma Mom ta bi sawun shi, ta fara taya shi buga ƙofar. Shi ko Papa ta maza yayi, da sauri ya nufi ɗakinsa. A drawer da yake ajiye extra keys ya lalubo key ɗin ɗakin nata. Da ƙyar ya samu Mom ta matsa, ya zura key ɗin ya buɗe ƙofar tare da turawa. A tare suka afka ɗakin gaba ɗayansu. Yanayin kwanciyar ta kaɗai ya shaida musu ba lafiya ba. Kwata-kwata babu alamun rai a tattare da ita. Rige-rigen isa gare ta aka shiga yi tsakanin John da Papa har suna bangazar juna. Kallo ɗaya Mom ta mata, hantar cikinta ta kaɗa. A ranta ta ce, "Kar dai a ce yarinyar mutuwa ta yi." Sai ta ɗaura hannu a ka ta kurma wani irin ihu mara daɗin amo, ta fashe da kuka tare da faɗawa tunanin makoma burikanta wanda ta ɓata tsayin shekaru tana da kwancika wasu. John ne ya yi nasarar fara isa gare ta. Ɗago ta ta koma lugu, sai tallafo ta jikinsa yana jijjiga ta, hankalinsa a tashe. Sai sambatun kiranta yake yi. Lokaci ɗaya fuskarsa ta yi jajir.
Papa hannu ya kai jikin nata domin tabbatar da abin da yake zargi. Jin zuciyarta da jijiyar hannunta na harbawa, da sauri ya shiga toilet ya ɗebo ruwa ya soma shafa mata a fuska. Amma ko gizo ba ta yi ba. A ruɗe ɗaga robar ruwan ya sheƙa mata duka a jikinta. Wani wawan ajiyar zuciya ta sauke, sai kuma ta shiga sauke numfarfashi. Ta rintse idanu da ƙarfi tana girgiza kai cikin yanayin da ke nuni da tana cikin tsantsar azaba. Gani yadda take ya ƙara tayar ma John da hankali. "Please Papa, mu kai ta asibiti, kar ta mutu." Ya ce yayin da ya miƙe yana ƙoƙarin saɓarta a kafaɗa. Papa ya girgiza masa kai ya ce, "No Johnson, ina tunanin ciwon kanta ne ya tashi. Akwai dakta da yake duba ta, ya san matakin ciwon nata. It's better mu kira shi ya zo ya duba ta." Gyaɗa kai yana jin zuciyarsa na wani irin gudu. Cikin abin da bai fi mintuna 20 ba, Dr. Solomon da ɗaya daga cikin nurse ɗinsa suka iso gidan. Tana kwance kanta a cinyar John, Mom na zaune daidai fuskarta tana shafawa tare da sharar ƙwalla. Shi ko Papa, je ka dawo ya dinga yi tsakanin bango da bangon ɗakin. Zuwa lokacin, ko girgiza kan ba ta iyawa saboda azabar ciwo. Tuni jijiyoyin kanta sun yi ruɗu-ruɗu a goshinta. Umarnin fita a ɗakin dakta ya basu. Ba don sun so ba suka fita. Sai da ya kwashe mintuna 40 a kanta kafin suka fito tare da mataimakiyarsa. A falo ya tara su dukkaninsu. Zuwa lokacin har da Mr. William da iyalansa da suka iso ba da jimawa ba. Ya shiga yi musu bayani kamar haka. Ciwon kanta ne ya tashi, kamar yadda ya mata a kwanaki sakamakon shiga wani matsanancin yanayi wanda ya tayar mata da hankali. Amma dai yanzu da sauƙi saboda mun ba ta taimakon duk da ya dace. Mun ɗaura mata drip da zai taimaka mata wajen saukar ciwon. Zan kuma bayar da magungunanta da za ta ci gaba da sha idan ta tashi. Ya ɗauka da yi musu faɗa akan su guji shigarta cikin yanayin tashin hankali saboda gujewa tashin ciwon ta. Mom da Papa da suka riga suka san da zaman ciwon nata suka yi masa godiya. Papa yi masa alheri kamar yadda ya saba. Mr. William kuma da iyalansa, mamakin wani irin ciwo nake damunta haka ya cika su. Bayan tafiyar Dr. Solomon, Papa ya shiga yi musu bayani da daɗin ciwon kan da take fama da shi tun tana yarinya, wanda idan ya tasar mata a shekarun baya take matuƙar shan wahala. Sun gwada magunguna, sun ziyarci asibitoci a faɗin Najeriya bila adadin, ba a dace ba. Sai da suka haɗu da Dr. Solomon, wanda shine ya musu hanyar ganin wani babban likita a ƙasar waje, abokin karatunsa ne. Da taimakonsa suka samu ganin sa, ya duba ta cikin sa'a ya ɗaura akan magungunan ta samu sauƙi, domin a tunaninsu ma ta warke gaba ɗaya. Domin tun daga wannan lokaci bai sake tashi ba. Kwatsam a kwanakin baya aka kira su daga school ɗinsu, aka ce ba ta da lafiya. Ko da Dr. Solo ya duba ta, ya gano ciwon nata ne ya tashi, sakamakon yanayin tashin hankalin da ta shiga. Sai kuma yau ma hakan ya kuma kasancewa. Gaba ɗaya ahalin sun tausaya mata, musamman mamam. Ta ci gaba da wasafa musu irin azabar da take sha a dukkan lokacin da ciwon ya tashi. A hankali ya miƙe, jikinsa a matuƙar sanyaye, duk ido suka zuba masa, idanuwansa sun yi jajir. Babu komai akan baturiyar fuskarsa, sai tsantsar damuwa da kuma fargaba. Bai ce musu komai ba, ya haura sama. Direct hanyar ɗakin ta ya dosa. Zuciyarsa zafi take masa, nadama ce kwance a cikinta. Ji yake kamar ya fasa ihu idan ya tuna shi ne silar shigarta cikin halin da take ciki. Shi ne ya firgita ta, ya tayar mata da hankali, har ya yi sanadiyar tashin ciwonta. A hankali ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, ya mayar da ƙofar ya rufe, tare da jingina da jikin ƙofar. Ya goya hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Tana kwance a lallausan gadonta, hannunta na hagu ɗaure da drip, lallaushin gashin kanta barbaje a kan filo. Kyakkyawar fuskarta ta yi fayau da ɗan haske kaɗan, kamar wacce ta kwana 2 tana jinya, sai ga ta ƙara yi masa kyau a idanuwansa. Wani irin so da ƙaunarta ne ya ji suna hura zuciyarsa. Bai taɓa jin son wata mace a zuciyarsa ba kamar ta. Yana yi mata son da zai iya ɓatawa da kowa a kanta. Zai iya yin komai domin ya mallake ta. Zai iya ɓatar da ko nawa ne domin ya same ta ya rayu da ita har ƙarshen numfashinsa. Ƙarar shigowar message wayarta da ke ajiye a kan mirror ne ya ja hankalinsa. Ya kai dubansa kan wayar ƙirar iPhone 16 Pro Max ce. Ta yi kyau cikin cover kalar pink na mata. Bai san dalili ba, haka kawai je yana son dubawa ya ga saƙon menene aka yi mata. Takowa ya iso gaban mirror ya ɗauki wayar ya jujjuya a hannunsa. Kafin ya cilla ta aljihu ya fice daga ɗakin. Nasa ɗakin ya koma, a falo ya yada zango. Ya lalubi kujera mai zaman mutum biyu ya zauna. Sannan ya ciro wayar danna makunninta. Cikin sa'a babu lock. Hoton fuskar da na Fatima ne ya bayyana a fuskar wayar. A class ta ɗauke su cikin yunifom, dukkaninsu dariya suke yi. Sun yi kyau sosai. Ɗan tsira hoton idanuwa yayi domin ya ƙara tantance abin da idanuwansa suka gane masa. "Who is she?" Ya furta akan leɓɓansa. Ganin zai wahalar da kwanyarsa ya sa ya ci gaba da abin da zuciyarsa ke azazzalarsa a kai. Message ɗin ya fara dubawa, ganin ba mai muhimmanci ba ne domin daga kamfanin layin ne. Ya sa ya ci gaba da bin wayar kusfa kusfa yana dube-dube. A gallery ya ci karo da tarin hotunan ta zafafa masu kyau cikin shigarta kala-kala.
Da na su Mom da Papa su ma babu iyaka. Wani folder wanda ta yi wa suna M&B ya shiga. A nan tarar da hotunanta da na yarinyar da ya gansu a gaban wayar tare da yawa. Wani ita kaɗai, wani su biyu, wani kuma yarinyar ita kaɗai. Abin da ya so bashi mamaki da ɗaure kai, bai wuce ganin duka hotunan nasu da uniform ba ne, kuma yawanci duk a school. Sai ɗaya ɗaya da suka yi a wurin da ba zai tantance ko ina ba ne, domin kamar ma kan hanya ne. A ransa ya je yana son sanin menene alaƙarta da yarinyar, da kallo ɗaya gane ba addininsa ɗaya ba. Fita ya daga wajen hotunan ya shiga contact, babu wasu lambobi barkatai. Na iyayenta ne, sai na ɗaiɗaikun 'yan uwansu. Fita ya daga nan har zai kashe wayar ya ajiye, idanuwansa suka sauka akan diary app ɗinta. Dannawa ya shiga ciki. Rubutu a jere shafi-shafi, kowanne da kwanan watan da aka yi a jiki da kuma title ɗin shafin. Shafin ƙarshe da ta rubuta ya shiga. Abin da ya gani ya haifar masa da sauya bugun zuciya. Ya ƙwara rubutun idanuwa yana sake karantawa a zuciyarsa. Jiki na rawa ya sake buɗe wani shafin. Shi ma ya tarar da wani rubutun da ya ƙara tarwatsa kwanyarsa. Duk yadda zuciyarsa ke bugu kamar ta fasa ƙirjinsa ta fito. Hakan bai sa ya fasa ci gaba da karanta diary ɗin ba, har sai da ya je yana shirin shiƙewa saboda azabar kishi da ɓacin rai. Sai ya wurgi da wayar. Zai iya lamunta komai a halin yanzu, banda tarayyarta da wani, ya zama dole yi wa tufkar hanci. Duk da ya fahimci ita ce take kiɗinta da kuma rawarta, ba tare da wanda take yi wa ya sani ba. Ya fahimci akwai wawakeken rami a hanyar tafiyar wanda zai wuya su tsallake. Hakan ba shi zai saka ya tsaya kallon ruwa ba. Yana son ta, ya zama dole ta so shi. Ba zai lamunci tarayya da wani ɗa irinsa a zuciyarta ba. Kuma ko ma wane ne wannan gayen ya tsane shi tsana mafi muni. A yadda yake ji zai iya kashe shi matsawar za su ido biyu da juna. Ya fi awa cikin wannan yanayi, ƙarshe sai da ya afa ƙwayarsa kafin ya samu sassauci. Ya ɗau dogon lokaci kafin ya farka daga baccin dolon da ya saka kansa mai cike da mafarkanta. Agogon bango ya kalla ya ƙarfe 3 na rana. Da sauri ya miƙe ya ɗauki wayarta ya fice daga ɗakin. Direct nata ɗakin ya nufa, ya tura ƙofar ya shiga. Yanayin da ya ganta ciki ya saka ya saurin ƙarasa wajenta. Ka yi haƙuri John, na roƙe ka, kada ka raba ni da budurcina. Namijina ne, ba na son Alamin nake so. Shi ne mijina, shi ne wanda nake tattalawa kaina. Shi ne wanda nake fatan yin rayuwa da shi, ka ƙyale ni. Alamin! Da sauri ya toshe kunne da hannayensa tare da barin ɗakin da mugun sauri. Yalwataccen murmushi Dr. Abdul ya yi lokacin da Alamin ya gama shaida masa cewa ya amince da sharaɗinsa. Ya gyaɗa kai cike da annashuwa kafin ya ce, "To shi kenan Muhammad, na gode da amincewarka. Sai ka fara neman yarinyar tun daga yanzu ko?" Ba yabo ba fallasa ya amsa da, "Insha Allah, thank you. Kar ka damu, ana tare. Ka tabbata dai kullum ka sha maganinka kamar yadda na gaya maka. Kada ka yi wasa." Ya sake cewa, "Insha Allah." To shikenan, za ka iya tafiya, ina da aiki yanzu. Zan neme ka da zarar na samu sauri. Akwai abin da nake so mu tattauna. Ya ɗauko kati ya miƙa masa tare da cewa, "Ka kira ni zuwa dare." Ya amsa ya saka a cikin aljihun gaba rigarsa. Tare da miƙewa ya miƙa dakta hannu suka yi musabaha sannan ya fice. Bayan sa dakta ya bi da kallo har ya ƙwale, ya girgiza kai. A bayyane ya ce, "Idan baka yi haka ba, ai baka cika ba, baka tabbata ba, iya hakan ma kaɗai ya isa shaida." Wayar sai ɗauka ya lalabi lambar abokinsa, cikin sa'a ya shiga. Bayan gaisuwa irin ta abokanai, ya shaida masa yadda suka yi da yaron da kuma amincewarsa. Sun daɗe suna tattaunawa akan waya kafin su yi sallama. Kamar yadda ya wa Aliyu alƙawari, ƙarfe 5:30 ya iske sa a ƙofar gidansu. Bayan sun gaisa tare da jin lafiyar juna, ya zayyane masa halin da yake ciki. Har zuwa kan gaɓar da ake ciki yanzu na sharaɗin da dakta ya basa, ya ƙara da cewa, "Na amince masa ne kawai saboda ba ni da zaɓin da ya baka, amma ba na jin zan iya aikata abin da yake so. Amma kuma alƙawari ka ɗauka, Amin." A'a Aliyu, ban yi masa alƙawari ba. Amincewar da kai da sharaɗin shine alƙawarin ai, kuma za ka cika. Ta yaya zan cika, Aliyu? Idan shi bai san ni wane ne ba, kai ai ka sani. Wasu iyaye ne za su ɗauki ɗiya su bai mara asali kamar ni. Ina jin tsoron abin da ya faru da ni a karon farko ya sake faruwa. Maganin kar a yi kar a soma. Shiru Aliyu ya domin Amin ya gama ɗaure sa da jijiyoyin jikinsa. A haka ba tare da ya iya tankwara shi kamar yadda suka tsara da dakta ba, suka sallama saboda gabatowar magariba. Tsara mata ranannin idanuwansa yana jin kalamanta tamkar saukar ruwan narkakken dalma a cikin zuciyarsa. Alamin. Ya ambaci sunan da banasari ya harshen shi. Runtse idanuwa wani irin mugun tsanar gaye ɗin na shigarsa. Shin me ya taka da take masa irin wannan mahaukacin soyayya? Papa wata, I'm so touchy. Sanyayyen muryarta ta katse masa tunani. Da sauri ya buɗe idanuwa a fuskarta. Idanuwanta a rintse, fuskarta a shagwaɓe, da alamu ta farka tana cikin hayyacinta. Tun da gashi ta daina sambatun da take yi, har ta buƙaci ruwa.
Firiji ya buɗe, ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi ya buɗe, ya ƙarasa bakin gadon ya zauna tare da ɗago kanta. Ya jingina ta da jikinsa, ya zagaye ta da hannunsa ɗaya, ɗaya kuma ya amfani da shi wajen kafa mata gorar ruwan a baki yana ba ta a hankali. Sai da ta kusa shanyewa sannan ta kawar da fuska gefe tana sakin ajiyar zuciya. Kafin daga bisani ta buɗe idanuwanta a hankali tana bin ɗakin da kallo. Tare da ƙoƙarin son tunano me ya faru. Daga yanayin riƙon da aka yi mata ya shaida mata a jikin John take. Farin hannunsa da ke zagaye da cikinta ta kalla. Take abin da ya faru tsakaninsu daren jiya ya dawo mata. A zabure ta fusge jikinta ta miƙe tana watsa masa mugun kallo. Miƙewa ya shi ma ya zuba hannayensa a cikin aljihu. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ya jikin naki, babe?" A tsimse ta ce, "That is none of your business." "Oh babe, kina da zafi. I'm sorry for last night. Ba da niyyar cutar da ke. Ba na cikin hayyaci na ne lokacin. Na ɗan yi off saboda soyayya da shauƙin kasancewa tare da ke. I love you deeply, babe." Ya ƙara shi magana tare da miƙo hannunsa da nufin shafa fuskarta. Da sauri ta riƙe hannun tana bin su da wani irin harara, kamar ƙwayoyin idanuwanta za su faɗo ƙasa. Daidai lokacin Papa ya shigo ɗakin. Ganin sa haka ya san ba lafiya ba, sai da ganin yadda Joy ke murmushi ya sa hankalinsa ya ɗan kwanta. Ya ƙaraso yana tambayar John da yaushe ta farka. Sakin hannun John ta yi, ta faɗa jikin Papa tana sakin ajiyar zuciya. John kuma zama yana amsa Papa da cewa, "Just now, ni ma shigowa ta kenan." Shafa kanta Papa ya shiga yana yi mata sannu, tare da tambayar ta yaya take jin kan yanzu. Ta shaida masa ba ta jin komai sai rashin ƙarfin jiki. A haka su Mom suka shigo suka tarar da su. Ganin ta haka yi musu daɗi, duka suka shiga yi mata sannu. Mom da kanta ta haɗa mata ruwan wanka ta je ta yi, ta kuwa ji daɗin jikinta domin ta ɗan ji ƙarfi a jikin. Sai dai zuciyarta a cunkushe take, ta kasa manta da abin da John ya so ya yi mata. Duk da ya bata haƙuri, ba ta jin za ta iya yafe masa cikin sauƙi. Abin yana cin zuciyarta, musamman idan ta tuna ba don taimakon Ubangiji ba, da yanzu shi kenan ya raba ta da budurcinta. Sai ta ji wani irin haushi da mugun tsanarsa ya tarnike ta. Duk lokacin da ta ɗaura idanuwanta a kansa, ji take kamar ta ɗauki wuƙa ta daɓa masa a ƙahon zuciya. Shi kuwa kwata-kwata ya kasa gane haka, sai ci gaba yake da shige mata yana ƙara bayyana da kansa a matsayin masoyi a gare ta. Tun abin yana iya su biyu, har su Sara suka soma fahimta. Gaba ɗaya walwala da farin ciki sun yi ƙaura a gare ta. Tsoro da fargabar rabuwa da mutumin da zuciya take kulafuci ya yi mata ƙawanya. Abin takaicin kaf gidan babu wanda ya fahimci damuwarta. Dama fafanta ne kaɗai ke iya karantar fari da kuma baƙinta, yanzu kuma ya yi busy. Tana buƙatar wanda zai rungume ta, tana buƙatar kafaɗar da za ta kwanta ta yi kuka, har sai ta zuciyarta ta yi sanyi. Tana buƙatar wanda zai fahimce ta, ya saurari kukanta, ya share mata hawaye, ba ta shawara. Kuma a halin yanzu ta san babu mai mata hakan sai Fatima. Haka ta kwana da tunanin hanyar da za ta bi ta haɗu da Fatima, wanda rabanta da ita tun washe garin bikin Alamin. Cikin hukuncin Ubangiji washe gari kaf gidan suka shirya da nufin zuwa wani taro wanda bata san da shi ba sai rana. Duk lallaɓa da Papa da su Sara suka yi mata akan ta shirya su je tare, ki ta yi. Sanin ba gama warwarewa ta yi ba, yasa dole suka ƙyale ta. Tana jin ƙarar tashin motocinsu ta miƙe. Shiga jikinta ta kalla. Bum shirt ne da ya ƙaramar riga. Sanin inda za ta je ya sanya ta buɗe wardrobe domin canza wasu kayan. Idanuwanta ya sauka akan ɗinkin da Alamin ya yi mata na bikin su. Zaro kayan ta ta warware tana bin su da kallo. Ji ta wani sanyi na ratsa zuciyarta. Ta ƙara tabbatar da Alamin shi ne ginshiƙin farin cikinta. Duk da bata cikin yanayin walwala, ta ji tana son saka kayan. Gaban dressing mirror ta tsaya a nutse ta fara shiryawa cikin red and brown atamfa, ɗinkin riga da skirt. Kallon kanta ta dinga yi a madubi tana mamakin yadda kayan suka yi mata bala'in kyau. Eight pieces skirt ɗin ya zauna sosai a jikinta kamar an gwada ta. Haka ma rigar da aka yi wa style mai kyau na yayi. Za ta iya rantsuwa ba ta taɓa saka sutura da ta ga yayi mata kyau kamar waɗannan kayan ba. Ko dan hannun wanda suka fito ne oho. Ɗan kwalin ta ɗauka, sai dai ko kalmasawa yadda za a ɗaura ba ta iya ba. Sai kawai ta ɗau kum ta gyara dogon gashinta, ta ɗaure ta baya yana raituwa a bayanta. Ta warware ɗan kwalin ta yafa a kai kamar yadda take ganin mutane suna yafa gyale. Kallon fuskarta ta yi fayau babu komai, labanta sun ɗan bushe, haka idanuwanta sun yi ja, kuma sun kumbura alamun ta ci kuka. Duk da haka, bai hana madarar kyawun ta bayyana ba. Daga haka, ta zaru wani soso flat shoe mai shegen kyau da tsada kalar kayanta. Ta zara ta fice daga gidan da taimakon na hannun damanta wato Peter. Tsakar gidan shiru tamkar babu kowa a cikin gidan. Kusan mintuna 5 kenan da shigowarta. A karo na barkatai, ta sake rangaɗa gurɓatacciyar sallamarta. Still ba amsa. Hakan yasa ta fara waige-waige tana faɗin, "Titi, where are you?" Wani irin bugawa gaban Alamin da shigowarsa gidan kenan yayi. Da wani irin speed ya koma zaure ya laɓe. Har ya kai school mantuwa yi mai muhimmanci da yasa dole ya ninko gari ya dawo. Yana siko kai cikin gidan tana shigowa.
Babu zato idanuwansa ya sauka a fuskar yarinyar ta hautsa da tunaninsa cikin 'yan kwanakin nan. Mafarkinta da tunaninta suka zame masa abokan ɗebe kaɗaici. Kewa da begen son ganin kyakkyawar fuskarta a zahiri ke neman susuta shi. Yakan ji haushin kansa idan ya tsaya ya ɓata dogon lokaci kawai yana tunaninta. Ya rasa wani irin alaƙa ke tsakaninta da zuciyarsa. Ya gaza tantancewa. Abin da ya sani kawai, lamarin ya fara ne tun daga ranar ta zo neman Fatima ya kore ta, sannan ya hankaɗe ta har ya fitar mata da jini. Da fari ya ɗauka tausayi ne, daga baya ya fahimci tunaninsa ya sha bamban da abin da zuciyarsa ke ɗauka. Shi dai ba zai kira hakan so ba, domin ya taɓa son Amira, kuma bai taɓa jin kwatankwacin yadda yake ji akan yarinyar nan akan ta ba. To amma menene? Sanyayyen muryar ta katse masa tunani a lokacin da take sake rangaɗa sallama tare da ƙwalawa Fatima kira. Tamkar mayan ƙarfi haka ji zuciyarsa na fuskarsa. A hankali ya sake leƙota. Wannan karin ta juya tana fuskantar ɗakin Ummi. Hakan ya bashi damar ƙarewa bayan ta kallon. Abin da zai iya rantsuwa da Alƙur'ani akan tun da ya mallaki hankalin kansa, bai taɓa yi wata mace ba saɓanin muharraminsa. Don masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan haɗuwa ta masoya guda biyu, ko na ce ɓoyayyun masoya, za ta gudana. Kafin zuwan shiri na gaba nake cewa, assalamu alaikum.